الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwana masu girma, ‘yan uwana na imani, ‘yan uwana a cikin bin tafarki na addinin Musulunci, ina mana gaisuwa irin na addinin Musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An taɓa yin wani malami, wani babban malami a birnin Qom, wanda aka taɓa ji yana cewa, a lokacin da nake kan tafarkin neman ilimi, na taɓa kasancewa na tsinci kaina a cikin yanayi na ƙuncin rayuwa, wato hatta abin da zai sanya a bakinsa yakan mai wahala, hatta abin da zai bai wa iyalinsa yakan ci tura. Yake cewa wata rana abin sai ya dame ni, sai na shiga ɗaki, sai na fara istigasa da tawassuli, na fara neman agajin al'imamu sahibul asri wa zaman, arwahuna lahul fida. Sai na fara neman agajinsa, ina cewa, yabna rasulillah, ni fa sojanka ne wanda yake neman ilimi akan tafarkinka, wanda yake neman ilimi domin yaɗa fikirarka, domin yaɗa wannan tafarki na iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shin ya dace a ce sojanku yana cikin wannan halin da yake da na tsinci kaina a cikinsa? Malamin ya ce na ci gaba da maganganun da ma wasu ma ban san ina yin su ba. Ina neman agaji na gaugawa daga al'imamu sahibul asri wa zaman, ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Malamin yake cewa wata rana ina cikin tsaka da wannan addu'a ɗin, sai na ji an buga ƙofa. Ina cikin neman agajin imam, sai na ji an ƙwanƙwasa ƙofan gida. Sai na tashi, ina zuwa na buɗe wannan ƙofar gidan, sai na ga wani mutumi wanda ni ban taɓa sanin shi ba. Sai miƙo min wata jaka wanda a cikinta akwai wasu ba'adi na kuɗi da kuma wasu abubuwa na masarufi na rayuwa. Sai ke ce min, riƙe wannan, kuma duk wata kana da kwatankwacin irin wannan. Malamin sai ya ce sai na amsa, sai na shiga. Yawwa, sai yake cewa amma da sharaɗin kar ka faɗa ma wani wannan abin da yake gudana tsakaninmu, wato wannan kawo ma taimakon da nake, wannan ratibin ko wannan hadiyya ɗin da nake da zan riƙa kawo maka duk wata, kar ka sake ka bai ma wani labari, kar ka sake ka baiwa wani labari. Sai ya ce shi kenan. Sai ya shiga gurin iyalin shi ya miƙa musu wannan lamari. Ya ce tun daga lokacin muka fara rayuwa ta jin daɗi, rayuwa madaidaiciya, muka fita daga wannan ƙuncin da muke ciki. Watan wata rana kwanaki sun ɗan ja, kawai sai na haɗu da ɗaya daga cikin malamai makusantana. Labari ya kai daɗi, in ji malamin yake naƙaltowa, kawai sai na labarta masa abin da ya faru tsakanina da wannan bawan Allah. Alhalin me? Alhalin mun yi ittifaƙi da shi, mun yi sharaɗi da shi cewa ba zan faɗa ma kowa ba. Malamin ya ce amma wannan sirrin sai ya zamana an ɗan samu naƙasu daga gare ni. Sai na faɗa ma wannan, na ba ma wannan malamin labari. Malamin ya ce bayan mun gama labarin, wata na gaba da zai zo ina sauraron in ji an buga min ƙofa, an bani wannan abu da aka saba bani a duk wata. Ya ce sai watan ya wuce ba tare da na ji komai ba, sai muka sake komawa gidan jiya ni da iyalina. Kun ga muhimmancin kiyaye sirri, ‘yan uwana, muhimmancin kiyaye sirri. Al-Imam Amirul Mu'minin alaihi salam Ali ibn Abi Talib yake cewa, yana cewa ƙirjin mutum shine akwatin ɓoye sirrukansa, in ji Amirul Mu'minin. In ka sake ka faɗa ma mutum ɗaya sirrinka, to kamar ka ya haɗa ma duniya ne. Domin a lokacin da kake ganin wannan shi ma'abocin sirrinka ne, to shi ma fa yana da ma'abocin sirri, kuma zai je ya faɗa mai ya ce shi ma sirri. Kaga ya tashi a sirri. Yan uwana, mu ku yi Kiyaye amana na sirri, musamman idan aka amintar da mu daga wani sirri aka ci kan mu faɗa, to bai kamata a ce mu ci wannan amanar ba. Mu koma zuwa ga kissan mu. Sai malam yake cewa sai na saurari zuwan wannan abin da aka saba kawo min, amma shiru, ba tare da an kawo min ba. Sai watan wata rana sai na ci karo da wannan mutumin da ya saba kawo min. Sai na ci karo da shi a wata hanya. Sai nake ce mai, ya kai bawan Allah, me yasa ka yanke kawo min wannan abin da kake kawo min duk wata? Sai yake cewa ai wanda ya saka ni in riƙa kawo ma duk wata shine wanda ya ce in dakatar saboda ka karya sharaɗin da aka yi da kai, ka tona sirrin da aka ce ka riƙe tsakaninka da shi. Wato al'imamul hujja kenan, shine wanda ya aiko wannan bawan Allah. Kun ga 'yan uwana, duk a cikin yanayin da muke, mu kasance masu yin istigasa da tawassuli da imamin zamaninmu, al'imam al-Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Mu kasance masu yin tawassuli da shi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, sannan mu kasance masu riƙe asirrai idan aka amintar da mu da shi. Wa sallallahu ala Muhammadin.